A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Akwai wani hadisi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko shi ayyukansa ba za su kai shi aljanna ba sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya game da. To, shi wannan kalma game da me ake nufi da ita? To, kamar da nake cewa addinin nan fa gaskiya ban yi tsammani ba, asan gafar azim an gina shi ne akan a yarda a kafa shi. Wataƙila kowa yana da abin da yake so ya yi, kuma Allah kuma ce kuma ya yarda, amma za ka mutu zai tambaye ka dalili da ya sa ba ka yi amfani da hankalinka ba ka bauta mashi. Ni ba na ce, ni dai abin da nake so ina cewa ni sana'ata ta tambaya ce ta jahili ne kai, ana maka jagora ne ka bi, don idan marar lafiya bai gaya maka gaskiya ba, ba za ka iya bashi magani ba. To mu matsayinmu kenan. To ina karatu sai ga wannan hadisi, sai ga sharhinsa inda malamin ya ce ba haka ake nufi ba akan zahiri cewa aikinka ba zai kai ka aljanna ba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa ya maka rufi da rahamarsa. To kafin in karanta ni dai ban yadda ba, tilas aikinka shi zai kai ka aljanna, tunda aljanna zaɓe ce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓa tsakanin Rasul da Abdullahi. To shin wai idan bai zaɓi ya zama Abdullahi ba, shin yaya kenan ake a yau? Sai ya ce shi akwai khushu'u, akwai tawadi'u, shi yake so. To ‘yan uwana musulmi, sai malamin ya ce a'a, abin da ake nufi da sai Allah ya rufe shi da rahamar shi, ai gina aljanna ita ce ta farko. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To ni ba haka nake cewa ba, sai ce takadirin Allah ba ruwanka da shi, da irada Allah ba ruwanka da shi. Kada ka kutsa a ciki, zaka ji kunya. To kaga kenan ashe ba ruwanmu da wannan fanni na Allah ya rufe shi da wani abu, ba ruwanmu. Mu da abin da muka sani ittabi'u, ba igmadu ba, ba ruwanmu. To kun gani ƴan uwana musulmi, yadda rashin karatunku duk niyyarku, wallahi in ba ka karatu niyyar banza, niyyar wofi ce, wallahi ba inda za ka sai wuta. Dan saboda haka ku manta da cewa ai shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya rufe shi da wani abu, kuma haka to ƙarya ake yi, ba ruwan wannan abun. Kuma sai Allah ya ba da doka manzon Allah yake bi. So ku tashi ku karatu, malamanku ba gaskiya suke gaya muku ba, ƙarya suke gaya muku, suna ruɗar da ku ne. Assalamu alaikum.